Sai na ce maka, Kamalu, ni a guri na samame na haɗin gwiwa ne wanda ni ban ɗauke shi hari aka kawo Najeriya ba.
Wanda a dukkanin waɗannan ƙasashen ba haka
Ba haka aka ba. Kuma sai na tuna abin da ya faru a Gulf War lokacin Saddam Hussein. Akwai jawabi takaitacce na minti 3 da na tuna wanda George Bush yake cewa mun kai wa Iraki hari domin mu ceto Kuwait, kuma mun ceto Kuwait, amma ba za mu ci gaba da kaiwa ba, za mu daina kaiwa Saddam hari ba har sai mun ga ƙarshen gwamnatinsa. Hakan ya faɗa kuma hakan ta faru. Har bayan an 'yanto, an samu liberation na 'yanto Kuwait ɗin, ba a daina yaƙai Iraki ba har sai da aka kai ga matsayin da Saddam ya fuskanci hukunci a gaban wasu alƙalai wanda Amurka ne ma ta naɗa su, wanda kamar yadda binciken jaridar Washington Post ya bada, aka ce daga payroll ɗin CIA ma aka biya alƙalan suka yanke masa hukuncin rata. Bayan an yi wannan ɗin, Saddam sai sake fito, sai shi Bush ya sake bada wata sanarwa, ya ce mun cimma burinmu, banda 'yan Kuwait, mun yi amfani da manyan jiragenmu na B-52 bombers da muke da su, mun yi abin da muke so wajen lalata dukiyar Iraki. Ya ce kuma duk inda Amurka za ta kai hari na gaske, to akan dukiyar ƙasa take kai hari. Ya ce muna so duniya ta sani. Na yi izina ne da abin da Bush ya faɗa a wannan lokaci da aka yaƙin Gulf War, yake cewa duk inda muka kai hari, in dai hari na gaske ne, to ba inda muke targeting sai dukiya. In ƙasa tana da mai, mai targeting ɗin rijiyoyin manta. In ƙasa tana da matatun mai, mai targeting ɗin matatun manta. In ƙasa tana da birane na kasuwanci, mai targeting ɗin biranen ta na kasuwanci, muhimman kayayyakin gwamnati, mazaunin mulki da sauransu. Ya ce wannan shine ajandar Amurka a duk lokacin da take so ta lalata wata ƙasa. Kaga idan kai fahimci abin da shi Bush ɗin ya faɗa, wanda ni ban manta ba, kaga yana nuna cewa su ashe a bashin ɗin kai harin su, duk wani abu za su yi idan ba wannan su kai ba, to hari na gaske bai tabbata a ƙasa ba. Shi yasa na kulle maka da cewa ba ni a fahimta ta da kuma nazarin da ne na manufofin Amerika a duniya da bincike da na yi da yawa da kasidu da irin su Robert Hunter ɗin suka rubuta da manyan masana, a nan ne drawing ɗin conclusion ɗina. Sannan kuma idan muka tsaya muka kalli abin ta fuskar diplomasiya, Amerika a dambarwar da ake tana ganin cewa koyansu ta samu abin da ake kira diplomatic capital daga ɓangaren shugabannin Najeriya. In mun koma farko, in dai abin da Trump ya dama tsorata shugabannin Najeriya yake so yi domin ya sayi imaninsu, to Amerika ta fara ganin fa'idar abin da ta yi. Dalili ko shine sumaman da aka yi a wurin da Amerika ta kira wai sansanin 'yan ta'adda, ai ko ba kuma ya nuna wa gwamnatin Najeriya ta yi tana da fawa da ƙarfin ikon da a duk inda take so ta kai sumame za ta iya amfani da jiragen yakinta. Na biyu kuma tana nuna wa ƙasashe ƙanana daga wasu yankuna na duniya cewa fa ƙarfin ikonta na 'yan sandan duniya ba ga baki kawai ya tsaya ba, ya tsaya ga aiki a zahiri. Kaga dai da sunan cewa haɗin gwiwa akai, amma akwai signal ɗin, akwai saƙon da yake aika wa shugabannin Najeriya cewa fa to a tuna Amurka har yanzu Amurka ce. Sannan kuma wannan abin yana nuna cewa desperation na zaƙuwa wanda shi Donald Trump ɗin yake ne ga ya kare dukkan wasu iyakoki da za su zama barazana ga Amurka wajen tabbatar da bukatunta na tattalin arzikin ƙasa, ta fara ganewa. Kuma mutane sukan yi mamaki, ko su a Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin, idan ka dubi France, idan ka dubi Birtaniya, idan ka dubi Amurka, duk da kansu ɗaya, bakinsu ɗaya, amma ita kanta Amurka ɗin ba ta so a ce an waye gari akwai wata ƙasa wadda take da tasiri akan wata ƙasa wadda take da arziki, ba ita take mulkin wannan ƙasar ba. Kaga ganin yadda Faransa take da romance da gwamnatin Najeriya, kaga dai ai da Faransa da Birtaniya da Amurka duk dodo ɗaya suke wa tsafi. To amma kuma gwamnatin Amurka ba za ta so a ce ƙasa mai girman arziki irin na Amerika ba, irin na Najeriya ba, suna ɗanyen ganyen da ya wuce ba irin ɗanyen ganyen da Amurka take so a yi da ita ba. Don haka duk wani ƙoƙari da za ta ci sai imanin shugabannin Najeriya ta jefa su a cikin aljihunta. Kuma duk ba wani abu ne ba, buƙatar tattalin arzikin ƙasa ce. Duba da yadda Amerika take fuskantar barazana daga China. Ai kaga lokacin da Trump ya ce zai kawo Najeriya hari, me ya kawo gwamnatin China Ta riga ta mai da martani, saboda sun yi nazari, sun san su ne target din, saboda magana ce tattalin arzikin ƙasa. Kuma ta fannin gogayya tattalin arzikin ƙasa, China ce akan gaban kowace ƙasa wajen barazanar kwacewa Amurka kambun mafi girman tattalin arzikin ƙasa a duniya.
Ba shi rahotanni da suke fitowa a baya-bayan nan yana nuna cewa kusan waɗannan hare-hare da ƙasar Amurka ta jagoranta ya kai inda ake da buƙatar ya kai. Ma'ana, inda suke so wannan abin ya je. Tabbas da gasken, kamar yadda wasu rahotanni har waɗanda suke jagorantar waɗannan yankuna suka fito suke faɗa, an tabbatar da cewa an kai harin inda ake so ya je. Tambayar da ɗan Najeriya za su yi shi ne, wannan ya nuna cewa jami'an tsaron Najeriya sun kasa? Kwana 2 kafin wannan, wasu al'umma sun tabbatar da cewa sun ga irin jiragai da suke tattara bayanai. Sannan cikin ƙanƙanin lokaci aka kawo wannan harin, kuma ake maganar cewa an kai inda ake da buƙata. Hasali ma cewa ake yi har ya zuwa wannan lokaci da muke magana, ba wani wanda ya fito ya ce farar hula guda ɗaya ya jikkata. Amma mu hare-haren da sojojinmu suke kaiwa a ire-iren waɗannan wurare, duk lokacin da aka kai zaka ji an ce ba a ma samu waɗanda ake da buƙatar a same su ba, fararen hula ne suke jikkata. Misali abin da ya faru a irin garuruwa irin su Tudun Biri da sauransu.
To ka san akwai ta hikima da su ƙungiyoyin ta'adda nan da ake gani suke aikata, yadda jami'an tsaro suke da intelligence na bayanan sirri irin nasu wanda suke amfani da shi, haka su ma 'yan ta'addan nan suna da nasu bashin na intelligence din, kuma suna da informers waɗanda suke gaya musu ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Kuma irin abin da Danjuma yake faɗa, Janar cewa Danjuma da yake cewa a cikin dakarun da suke kare ƙasa akwai waɗanda ba su da kishi, akwai waɗanda da su ake haɗa baki. Kaga shi ikirarin da ya da zargin da ya, inda haka din ne, to ai bara gurbin ma za su iya mu'amala da waɗancan ƙungiyoyin don wata biyan buƙatar su. Dole ne kai taking note ka fahimci wannan ai wata siga ce. Kuma idan aka riga aka duba za a ga shi sumaman da aka kawo, ya sunan ƙauyen ne a Tambuwa?
Jabu.
Jabu ko?
Eh, Jabu.
Ya ƙwarai da gaske. Sumame ne na haɗin gwiwa, kuma galibi magana kasawa, ai duk mutumin da aka ce ya nemi haɗin gwiwar wata ƙasa, an kulle yarjejeniya, zo ka taya ni yaƙi a gidana. To ya kamata a ce kai yanzu Najeriya a irin ƙarfin da take da ita. Kwanan nan ai an je ga a Benin lokacin da aka yi so a hambarar da gwamnatin Patrice Talon a Benin. A kaga wannan harin, Najeriya ɗaukin da ta kai ba hari ta kai wa Benin ba. A'a, Benin ce ta ba da goron gayyata a kawo masa ɗauki. Kamar babu yanda za a yi kana gidanka, kana rigima da iyalinka da 'ya'yanka da matanka, dangantaka ta yi tsamin da gidan yana nema ya zama out of control ɗinka, ka kasa magance, sai ka ce baba bashi ka kawo min ɗauki, matsalar gidana ta sha kaina. Da ka iya za ka iya, da baka neme ni ba. Sannan kuma na biyu, da na kawo maka ɗaukin, ai ba za ka je ka gaya duniya ka ce baba bashi ya mamaye ni a gidana. Ai ba ai ɗauki na kawo maka, kai kuma ka nema. Ya kamata mutane su fahimci wannan bambancin da wanda ya nemi a kawo masa ɗauki da wanda aka sumame shi ba tare da shi attack. Duk inda sumame yake ko hari irin wannan, ƙasashe na duniya in suna yaƙi da ƙasa ai ba sa gaya maka.
Wai abin da nake faɗa ba shi ne, misali kamar yadda aka yi wannan, aka kawo wannan sumame ko kuma hari, aka cimma abin da ake so a cimma. Mu kuma an ɗauki tsawon lokaci, har fa jirgi lokacin tsohon shugaban kasa, jirgin da ake magana cewa babu kamar sa a jirage na yaƙi wanda ake cewa Super Tucano da aka siyo shi a Najeriya.
Hasabiban jiragen. Eh, masu laya zana ne.
Duk da waɗannan jiragen, yawancin lokaci idan za a kai wa waɗannan 'yan bindigan hari, idan aka tattara bayanin cewa suna nan gurin, watakila idan harin ya tafi sai ya je ya sauka a kan wanda bai ji ba bai gani.
Eh, to dama wannan kuma a combat situation, a yaƙi, yanayi na yaƙi, dama kullum abin da ake so dakaru su riƙa avoiding din collateral damage.
Amma Amurka ta kawo na farko, sannan ya kai inda ake da buƙata, kamar yadda rahotanni suka Hasali ma ko farar hula guda ɗaya ana magana bai jikkata ba.
Kamar yadda rahotanni. To
Dan har yanzu nan da muke magana da kai, ba inda aka fito aka ce farar hula guda ɗaya ya samu rauni.
Eh, na ji, ban ji wani casualty ba, kuma su ma ina ganin ai yan ƙauyukan sun tabbatar ko?
Su ma sun fitar sun
To ai kaga su idan ka duba concept na ƙwarewa, duk da yake su ma Amurka din akwai lokutan da in suka so su yi amfani da san zuciya. Ai da na duba history na interventions, na karanta Wato chronology, tsari na irin hare-haren da Amurka ta kai bayan yakin duniya na biyu, sanda ake yakin cacar baki da Rasha. Akwai guraren da suka yi signing agreement ɗin da America, irin wanda muka yi signing ɗin da Najeriya a Washington a kwanakin baya, amma America ta ƙetare iyakokinta na iko, ta yi circumventing agreement, ma'ana ta keta haddin yarjejeniya, ta yi abin da take so saboda tana da extra ambition akan abin. Aka wayi gari, maimakon ku zo ku yi abin da ya kamata ku, yanzu idan ka duba abin da aka yi a Sokoto, abin da America ta yi claiming da abin da Najeriya ta yi corroborating, ta yadda da abin da Amurka ta faɗa na cewa da yawun mu aka kawo wannan sumami. To abin da mutane suke tambaya, to tunda an ce maɓoyar 'yan ta'adda ce, to me yasa ba a samu casualties ɗin 'yan ta'addan ba? Abinda masu kallo ko kuma masu bibiya da nazari suke faɗa. Na farko dai akan samu, kamar yadda nake gaya maka, akwai lokacin da su kansu
Watakila a ce ba a sami su 'yan ta'addan da abin ya shafa ba kai tsaye, saboda kusan har jiya ba a samu an je gurin da ake magana cewa ainihin da aka kai su maman ba.
An kai su Eh.
Saboda misali, kamar akwai ɗaya daga cikin wakilan kafar yada labarai ta BBC, wani Haruna Shehu.
Eh, Tangaza.
Ba Tangazan batu. Akwai wani Haruna Shehu, in zan iya tuna sunansa dai.
Haruna Didi.
Eh, Haruna ne dai, in zan iya tuna sunansa.
To ina jin ka, ina jin ka.
Ya je gurin, amma yana magana cewa ba su samu sun karasa daidai gurin da ake magana cewa an kai wannan harin ba, saboda su da kansu jami'an tsaro su ga iyakan inda za ku tsaya.
Akwai hatsari a Akwai hurumi.
Kuma tabbas mutane da suke kewaye da tabbatar da cewa sun ga wasu daga cikinsu suna ta ƙoƙarin tattare ya nasu ya nasu suna barin wuraren.
A yankin.
Har ma daga baya bayan nan akwai rahotanni da ake fitowa a ce ai wane ma ana ganin cewa wannan harin ya hada da shi da sauransu, duk da har yanzu a hukumance ba a fitar da ƙididdiga ba. Kasan ko shi Trump bai tashi fitar da wannan ɗinsa ai a kafar X da ya fitar da bayaninsa cewa ma yayi waɗanda harin ya shafa, waɗanda suka mutu, yana musu barka da Kirsimeti da za su yi a lahira. Kalmar da ya faɗa kenan. Kaga yana da tabbacin cewa wannan abin ya faru. Kuma rahotanni da suke fitowa ko shugabanni na yankin Tangazan da suka fito suka tattauna da manema labarai sun tabbatar da cewa wannan abin da aka yi ya kai inda ake so.
Eh, to tunda ya kai inda ake, kuma abin da ya kamata a duba galibi ma kamar waɗanda suke tababar ma ko ba a ga abin a zahiri ba na waɗanda abin ya shafa. Idan ka duba za ka ga dama ƙungiyoyi irin na su ISWAP, irin su Boko Haram, irin na ISIS da sauransu, za ka ga cewa kullum idan suka tashi suna da wata strategy, suna da wata manufa ta kau dabara. Yau in kana expecting suna site kaza, mutane ne waɗanda suke ƙoƙarin su beating ɗin intelligence. Gobe kuma sai ka ji an ce ai movement suke, wai ba to ba wai a guri ɗaya suke aje sansanin su ba. Ko a can ɓangaren North East da ake magana na Boko Haram, ai zaka ga suna canjin sites ɗin su. In kuma an kai musu sumame a wani guri, sumaman da ya musu ɓanna, to kafin su bari ma a gano ƙididdigar waɗanda suka riga suka rasa rayukansu akan sumaman, to sai su yi ƙoƙarin shifting ɗin positions. Ai ba sa zama a guri ɗaya.